A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin ta'alimi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku wannan karatuttuka waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Kafin algafarta malam ya fara gudanar da wannan karatu, zai buɗe mana da addu'a kamar yadda ya saba. Algafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
آمين. آمين.
قال المصنف: وقد اتفق لي في هذا المعنى دع نفس التكاسل والتواني.
نعم.
وإلا فاثبتي في هذا الهواني، فلم أر للكسالى الحظ يؤدي سوى ندم وهرمان الأماني.
نعم.
وقد قيل كم من حياء وكم من عجز وكم ندم جم تولد الإنسان من كسل.
Allahu akbar.
إياك عن كسل في البحث عن شبه، فما علمت وما قد شذ عنك، وما قد شذ عن كسل عن كسل. قال المصنف mai wallafawa ya ce وقد اتفق لي haƙiƙa da taddani fi hazal ma'ana cikin wannan ma'ana, da'i nafsi ke kibar rai attakasil mai kasala wata wani da jinkiri, wa illa in baka ba fasbiti fi hazal hawani zaka tabbata wannan walakanci. Falam ara lil kusala ban gani ba daga kasalalle alhazza rabo yudi da ake bayarwa siwa na dama sai dai nadama wa hirmanil amani da bakin cikin gurace gurace.
Na'am.
Wakila an ce kan min haya'in da yawa kunya, wa kam ajizin da yawa gajiyawa, wa kam nadamin da yawa nadama, jammin ta tattara tawalladal insani min kasali tana haifar ma mutum da kasala. Iyaka an kasali na ne ka daga kasala fil bahasi cikin tsanani an shi bayin daga wani. Fama alimta baka sani ba ba ma qad shazza anka da abin da ya wuyata a gare ka sal ka tambaya. Wa qad qila haqiqa an ce alkasal kasala min qillati ta'ammuli daga ƙarancin kula min manaqibil ilmi daga mabubbugan ilimi wa fala'ilihi da falalan shi. Fayan bagi lil muta'allimi ya kamata ga mai neman sani an ya ba'asa nafsahu ya tada kanshi ala tahsili a bisa tabbatan ilimi wal jiddi da ƙoƙari wal muwazabati da muwazaba bi ta'ammuli da kula fi fala'ilil ilmi a cikin falalan ilimi. Fa innal ilma yabqa bi baqa'il ma'lumati cewa ilimi mai wanzuwa ne da wanzuwa abin sani. Wal mali yafna dukiya mai karewa ne, kama qala amirul mu'minin kamar da amirul mu'minin ya ce Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib karramallahu wajhahu, Allah karrama wuskan shi. Radina qismatal jabbari fina lana ilmin walil a'da'i malin fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Radina qismatal jabbari fina min yadda da kyautan da Allah ya mana, lana ilmin mu muna da ilimi, walil a'da'i malin abokai na da dukiya. Fa innal mala cewa dukiya yafna an qaribin mai karewa ne a nan kusa, wa innal ilma cewa ilimi ya buƙa mai wanzuwa ne la yazalu bai gushewa.
Na'am.
Wal ilmin nafi'u ya hasili bi husnul zikiri wa yabqa zalika ba'da wafatihi. Ilimi mai amfani yana tabbata da shi da kyakkyawan ambato, wa yabqa zalika hakan yana aukuwa ba'da wafati bayan wafatin shi.
Na'am.
Fa innahu hayatin abadiyatin shi rayayye ne na har abada. An shadana shayhul Imamu, shayhul Imam yayi mana nashid al-ajalli mai girma zahiruddin mabayani a cikin addini, muftil a'immati mai neman fatawa daga shugabanni, Hassan ibn Abi Hassan ibn Aliyu Hassan dan Aliyu al-ma'ruf abin sani bil Marghinani rahimahullahu ta'ala da Marghinani jikan Allah tabbata a gare shi. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u.
Na'am.
Aljahiluna jahilai fa mauta qabla mautihim matattu ne kafin mutuwansu. Wal alimuna malamai wa in matu fa ahya'u ko da su mutu rayayyu ne. Wa an shadana shewul islam tsoho a musulunci ya mana nashid Burhanuddin mai hujja a cikin addini.
Wa fil jahali qabla al maut maut li ahlihi fa ajsamuhum qabla al qubur qubur. Wa inna imru'um lam yahya bil ilmi mayyitun wa laysa lahu yina nushuru nushuru. Wa qala ghayruhu aw al ilmu hayyin khalidin ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramim. Wa zul jahal mayyitin wa huwa yamshi ala sara yazunnu min al ahya'i wa huwa adim. Wa fil jahal, a cikin jahilci, qabla al maut, kafin mutuwa, mautun li ahli, matacce ne da ahalin shi. Fa ajsamuhum, jikunan su, qabla al qubur, kafin kabari, quburun kabari ne. Wa inna imru'un, cewa mutum, lam yahya bil ilmin mayyitin, wanda bai rayu ba da ilimi matacce. Wa laysa lahu, bai zama gare shi bahina nushuru, lokacin tashi, nushurin tashi. Wa qala gairu, wani shi ya ce awul ilmi, dan uwan ilimi, hayyin halidin, rayayye ne hal abada, ba da mauti, ba mutuwan shi. Wa awsaluhu, gaban shi, ta turabi, tana ƙarƙashin ƙasa, ramimin, ya rugurugu. Wazul jahali, ma'abocin jahilci, mayitin, matacce ne, wa huwa yamshi ala sara, shi yana tafiya akan ƙasa. Ya zinna, zaton shi, min al ahya'i, daga rayayyu ne, wa huwa adimu, shi rasashe ne. Wa qala ahar, wani ya ce hayatul qalbi ilmin fagtanimuhu wa mautul qalbi jahalin fajtanibuhu. Hayatul qalbi, rayuwar zuciya, ilmin ilmi, fagtanimuhu, ka neme shi, wa mautul qalbi, mutuwan zuciya, jahalin, jahilci ne, fajtanibuhu, ka nisance shi. Wa an shadanal ustazu shehul islam, ustazu tsoho a musulunci, ya mana nashid, Burhanuddin rahimahullahu, mai hujja a cikin addini, jinka Allah tabbata a gare shi. Zal ilmi, ma'abocin ilimi, ala rutbatin, a bisa martabobi, fil maratibi, a cikin martabobi, izzil ula, ɗaukakan girma, fil mawakibi, a cikin sarautu, wa min duni, bai kai ilimi ba. Fazil ilimi, ma'aboci ilimi, ya buƙa, yana wanzuwa, izzuhu, girman shi, mula'ifan, ana ninninkawa. Wazil jahal, ma'abocin jahilci, ba adal mautu, ba mutuwa, ta tayarbi, yana ƙarƙashin ƙasa. Fa haihata, har abada, la yarju madahu manirtaqa riqiya waliyal maliki waliyal kata'ibi. Sa'umli alaikum ba'ala ma fihi fasma'u. Fa bi hasarin an zikir kullal manaqibi. Ma'abocin ilimi, fa haihata, har abada, la yarju madahu, kakka ƙaunaci fagen shi, manirtaqa, wanda ya hau, riqiya, hawan nan, waliyal mulki, majibinta sarauta, waliyal kata'ibi, shugaban yaƙoƙa. Sa'umli alaikum, da sani zan faɗa muku, ba'ala ma fihi, sashen abin da ke ciki, fasma uku, saurara. Fa bi hasar, a cikin takaitawa, an zikirin da ka ambato, kullal manaqib, dukan abin nema. Huwa nuru, shi haske ne, kullun nuru, dukan haske, ya hadi, yana shirewa, anil ama, daga makanta. Wazul jahal, mabocin jahilci, marar dahari, shuɗewar zamani, bainal gayahibi, tsakanin diffai, wato duhu kenan. Huwa zarwatu shamma'u, shi tsoro ruwa ne, ta hami, tana yayewa, manilta ja, wanda ya faku, iliha, zuwa gare ta. Wayamshi amina, yana tafiya cikin aminci, fin nawa'ibi, a cikin dukkan nahiya. Bihi yantaji, da shi ne yake tsira, wannan su mutane, fi gafalati, a cikin gafalansu. Bihi yartaji, da shi ne yake kwaɗayi, wa ruhu, da rai, baina tarahibi, tsakanin kiraza. Bihi ya shafa'ul insan, shi ne ake ceton, da shi ne mutum ke samun waraka. Man raha asiyan, wanda ya waye gari na mai sabo, ila darakin nira ne, zuwa kadar kwanan na wuta ce. Sharril awaqib, shine ƙarshen sharri. Famar rama, wanda ya neme shi, ramal ma'aribi, ya nemi gangara, kulla, dukkanta. Wa man haza, wanda ya taro shi, kad haza, haƙiƙa tara, kullal madalibi, dukkan abin nema. Huwal mansibul ali, shi garkuwa ne maɗaukaki. Fa ya sahibal hija, ya kai abokin tsira, izanilt, idan ka neme shi, hawwin, ka canza, bi fautil manasibi, da kuccewan garkuwa. Fa in fataka duniya, idan duniya ta kucce maka, wa ɗiba na'imiha, ka ji daɗin inuwanta, fagan mil, ka rintse. Fa innal ilma, cewa ilmi, hayrul mawahibi, shine fiyayyen abin nema. Wa unshittu li ba'alim, an yi nashir ga sashen su. Iza ma'atazza, idan ka girgiza, zu ilmi, mabocin ilmi, bil ilmi, da ilmi, fa ilmul fiqh, ilmin fiqh, aula, shi yabi, bi itizazi, da girgiza. Fa kam ɗibin, da yawa kanshi, ya fu, yana tashi, wala ka miskin, bai kai miski ba. Wa kam ɗairin, da yawa tsuntsu, Ya ɗire yana tashin wala ka bazi ba bai kai shahu ba.
Na'am.
Wa unshitta aidan, an yi nashid kuma, alfiqihu fiqihu an fusu shay'in shine mafi zartuwan abu.
Na'am.
Anta zahiru, kai ne ijiyan shi. Man yadrisul ilmi, wanda ya koyi ilimi, lam tadris mafahiru, bai koyi alfahari ba. Fakasib, ka ije.
Na'am.
Fakasib li nafsika, ka ije da kanka, ma asahata, abin da ka wayi gari tajhaluhu, kake jahiltan shi. Fa awwalil ilmi, farkon ilimi, iqbalu, wuskantowa, wa ahiru, da karken shi. Wa kafa bi lazzatil ilmi, ya ishe ka dajin daɗin ilimi, wal fiqhu, da fiqhu, wal fahmi, da fahimta, da'iyan, yana mai kira, wa ba'isan, yana mai aiki, lil aqil, ga mai hankali, ala tahsilil ilmi, a bisa tabbatan ilimi. Wa qad yatawallada al kasala, hakika yana haifar da kasala, min kasratil balgami, da yawan majina, warudubati, da kayan marmari wanda suke danye.
Na'am.
Wa dariqu taqlilihi, hanyar karanta shi, taqlili da ami, karanta abinci. Ƙila an ce ittafaqa 70 nabiyyan alaihimus salatu wassalam, annabawa 70 sun yi ittifaqi, aminci Allah tabbata a gare su, ala anna aksaran nisyana, a bisa yawan mantuwa, min kasratil balgami, daga yawan majina, wa kasratil balgami, da yawan majina, min kasrati shirbil ma'i, da yawan shan ruwa, wa kasrat shirbil ma'i, da yawan shan ruwa, min kasratil akali, da yawan ci.
Na'am.
Wal hubzil yabisi ya qadawul balgama, da waina busasshe yana karanta majina. Wa kazalika, kana akalul zabib, cin zabib, alal riqi, a bisa taushi.
Na'am.
Wala yuksir minhu, kar ya yawaita daga gare shi, hatta la ya hataja, har kar ya buƙaci, ila shirbil ma'i, zuwa shan ruwa, fa yazidil balgama, sai majina ya dadu. Wasiwaku yuqallilil balgama, aswaki yana karanta majina.
Na'am.
Wa yazidi fil hibzi wal fasahati, yana da duwa a cikin hadda da fasaha.
Na'am. Na'am.
Fa innahu sunnatun saniyatin.
Na'am. Allah gafarta malam, naji kayi bayani akan cewa yawan asuwaki yana ƙara fasaha da kuma mene?
Da karanta majina.
Na'am.
Fa innahu sunnatin, cewa shi sunna ne, saniyatin, fararre. Wa yazidi, yana daɗa, fi sawabi salati, a cikin ladan sallah.
Na'am.
Wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani. Wa kazalika alqai, wa haka nan amai, yuqallilil balgama, yana karanta majina. Wa rudubati, da kayan marmari danye. Wa dariqu taqlilil akali, haka nan hanyar karanta ci, at-ta'ammul, lura, fi manaqibil akali, a cikin mabubbugan ci.
Na'am.
A cikin karanta ci kenan.
Na'am.
Wahiyar sihat, ita ce lafiya, wal iffatu, da kamiya, wal isari, da bayarwa. Wa ƙarƙila, haƙiƙa an ce fa'arin laifi aibi, sun ma'arin sannan aibi, sun ma'arin sannan aibi. Shaƙaƙul mar'i min ajali da'ami, walaƙancin mutum daga ƙarancin abinci.
Na'am.
Wa an nabi sallallahu wa an nabi alayhi salatu wassalam, daga annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi, annahu qala, cewa ce salasatu nafar yabghuluhum Allah ta'ala min ghairi jirmin, mutane uku Allah yana wushi da su ba tare da laifi ba. Al'akulu, masu ci, wal bahili, da mai rowa, wal mutakabbiru, da mai girman kai, wa ta'ammalu, da lura, fi madarin, da cutarwa, kasratul akal, yawan ci.
Na'am.
Wahiyar amrar, ita ce cututtuka, wa kalalatul ɗabi'i, da dakushewan ɗabi'a. Ƙila an ce albidinatu tizhibul fidinata, yawan ci yana tafiyar da hankali.
Na'am.
Hoki an yi hikaya an Jali Yunus, daga Jali Yunus, annahu qala, cewa ya ce ar-rumman rumman nafa'u, mai amfani ne, kullu, dukkan shi.
Na'am.
Wasamaku, kifi, dararin kullu, cuta ne dukkan shi. Wakila an ce wa qalilis samaku, ƙarancin kifi, hairin shi yafi, min kasirin rumman, daga yawan rumman.
Na'am.
Wa fiye aidan, an faɗa kuma, itilafil mali, karkatan dukiya, wal akali, da ci, fauqa shaba'i, saman ƙoshi.
Na'am.
Wato mutum ya ƙoshi ya ƙara abinci.
Ba kyau a musulunci, haramun ne kenan. Na'am.
Dararin cutarwa ne mahallin tsantsa. Wa yustahaqqu biyil iqabu, yana cancanta da shi nakali.
Na'am.
Fiddarin lahira, ta nan gidan lahira. Wal akulu, ci, bagilin, mai rowa, Fil qulubi, a cikin zukata. Wa dariqu taqlilil akal, hakanan hanyar karanta ci. An ya akula adimin adimata dasimata, da ya ci abinci mai romo. Wa yuqaddimu fil akali al dafa, ya gabatar da ci abu mai taushi, wal ashaha, da kayan marmari. Wala ya akulu ma'al jinani, kada ya ci tare da mai jin yunwa, illa iza kana lahu garalin, sai dan ya kasance yana da buƙata sahihun lafiyayye, fi kasratil akala, a cikin yawan ci, bi an yataqawwa bihi, da ya ƙarfafa da shi, ala siyami was salati, a bisa sallah da azumi, wal a'mali shaqati, da ayyuka masu wuya, falahu zalika, an san wannan fas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan karatu da muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. Kuskuren da muka yi, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah ya shafe mana. Allah ya sa kuma wannan karatu da muka yi amfani yan uwa musulmi. Sannan muna kira ga yan uwa su saurare mu a ci gaban na wannan karatu da za mu kawo muku nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu.